Sunana Dauda Ali Biu, ni ne muƙaddashin shugaban hukumar kare haɗurori ta Najeriya ta gwamnatin tarayya. Eh, abin da muka yi shine mun fito da ƙarfinmu da kayan aikinmu, motoci da mashina da motan taimakon gaggawa, wato ambulances, da kuma motan gyara hanya, I mean share hanya, ko an samu ko trailer ko waɗansu mota dai ta mutu, wanda ake kira tow truck, wanda za ta cire abu in ya tare hanya, ko mota ko wata mota ko wani abu. To wayannan duk mun tura su waje. Kuma muna da ƙarfi wajen 25,000 na ma'aikata. Muna da wanda muke kira special marshal, 'yan sa kai, ma'aikatan sa kai wanda suke taimakon mu, su kuma 11,000, duk an tura su a wannan aiki na ƙarshen shekara ɗin nan. Kuma mu buƙatar mu shine hanya ta zama ta sake, mutane su tafiya cikin walwala da kwanciyar hankali, ba inda za a je a samu hanya ta cike ba an rasa inda za a bi. Wanda kuma aka samu haka ɗin, yawanci akwai direbobi da suke sai ga sun saki hanya suna bin daji ko su a dai ƙara ɓata al'amarin hanya. To abun nan manufar mu kenan. Wato yawanci shi kanshi ɗan adam wanda yake a nan, yawanci direbobi wanda yake in sun hau hanya, kaman ko hankalin su fita yake ko menene, oho, mutum ya dinga tsala gudu a hanya. Kuma ka san shi gudu mummunan abu ne. In aka samu wani abu na gaggawa, ba za ka iya sarrafa motar ba, sai ta ƙwace ma, a faɗa daji ko a je a bugi wata mota, ko kuma sai ka ga an sami hatsari ta haka, mutane su mutu ko waɗansu su jigata, waɗansu su ji rauni. To wannan gudu yana dan motocin kuma ana fama da matsalan, yawanci akwai motocin da yake ba cikin lafiyansu yake ba sarai. Za ka ga ko tayoyi, musamman taya, yawanci suna amfani da tayoyin da yake lokacin aikin su ya ƙare a sa su, ko kuma a shiga hanya da mota ba wiper, abun goge gilashi, ko kuma ba wutan baya, wanda musamman da daddare in ka za ka yi birki na bayan ka ba zai sani ba, ko kuma tireloli wanda yake yawanci saboda wajajen da suke shiga datti ma yakan rufe wutan baya, amma akwai abunda ake sawa wanda muke kiran shi reflective tape, wato wani zirin abu ne na roba da ake mannawa wanda yake in dai wuta ta haska zaka gani in haske yayi. To ga akwai wannan, yawanci dai su ne manya-manyan abubuwan da suke kawo hatsarurruka a hanya. Eh to, direba dai abunda za mu ce shine direba kada ayi shaye-shaye in za a yi tafiya, in za a tuƙa mota. Kada ayi shaye-shaye, ka kuma duba motarka, lafiyar motanka. Ka duba tayoyin motanka, ka tabbatar komai lafiya, kuma kar ka sa kaya ko jama'a yanda ya wuce ƙa'ida a cikin motan naka. Su kuma fasinjoji na cikin motan, su kuma shawaran da za mu ba su shine idan suka je za su shiga mota, su duba su ga lafiyar motan. In sun ga alamun ba motan da zata kai su inda suke za su je lafiya ba, ba waɗansu abubuwan da ya kamata, to sai su ce ba za su shiga ba. Bayan haka kuma idan direba yayi overload, ya cika mutane ko kaya fiye da yadda ƙa'ida ta ce zai ɗauki mutane, su ce ba za su shiga ba. Ya je ya abun nan. Haka suma masu amfani da hanya kuma sauran suma masu mashin da sauransu su kiyaye.
Ko a ƙafa kake, ka kiyaye, akwai dokokin tafiya a ƙafa ma. In kana tafiya a ƙafa, kakka ba mota baya in kana tafiya. Ya kasance inda gefen da kake kana ganin motar da ke tahowa a wajenka. Kuma in za a tsallake hanya, a lura yadda doka ta ce, a duba dama, hagu, a ƙara duba dama, haka sai a crossing. Haka ake so, insha Allah.